Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu iya kiran wannan al'amari da ƙarin haske ko kuma ta'aliki, wato dai ko mu kira shi da fashin baƙi game da dambarwar da ke faruwa tsakanin The King of Kannywood, Ali Nuhu, da kuma producer kuma jaruma, wato Hanan Bashir, wanda dai dalilin wani fim wanda aka samu saɓani wanda ya haifar da sa'insa, ƙarshe har ta kai ga jarumi Ali Nuhun ya maka ta ga kuliya manta sabo. Yanzu dai Premier Radio ta samu zantawa wato da Hannatu Bashir akan dai wannan dambarwa, yadda kuma suka yi ƙoƙarin jin ta bakin Sarki Ali Nuhu, amma dai bai ɗau waya ba, kuma sun ce sun tura mai saƙon karta kwana, nan ma dai ba su ji ɗuriyarsa ba. Ga dai abin da suka tattauna da Hanan kafin dai ku ji ƙarin bakinmu, wanda shine zai haska muku wanda ke da laifi kan wannan batu.
Jarumar fina-finan Hausa Hannatu Bashir ta zargi jarumi Ali Nuhu da cin mutuncinta amsar da ya mayar mata na saƙon karta kwana. Ta ce duk da saƙon cin mutunci da jarumin ya tura mata, amma hakan bai sa ta ɗauki mataki a kansa ba. Ta ce a maganganun da ta tura wa Ali Nuhu babu cin mutunci ko kaɗan. Hannatu Bashir ta ce ba ta da masaniya ko akwai wani abu a ransa wanda ya sa ya kai ta kotu, amma ita iya saninta ba su da wata matsala ta rashin jituwa a tsakaninsu.
Ina kallon kawai zamantakewa da muka yi da shi da ba rashin mutunci ya haɗa mu ba. To bai kamata a ce rashin mutunci ya raba mu ba. So wanda yasa ko da na ga ya turo min saƙon cin mutunci, da na tashi maida mai, ban mayar mai da zafi irin yadda yake tunani ba. To amma tun da dai kaga ya kai kotu, wala Allah yana da wasu dalilan shi da yasa ya kai ni kotu. Ni da ya kamata ni da ya bata lokaci lalatawa aiki, ya ki zuwa aiki na. Ban ji haushi bai turo min text, a text ɗinsa akwai cin mutunci, ban ji haushi na kai shi kotu ba. Sai shi ya kai ni kotu. To kaga wala Allah yana da wani dalilan sa na yin hakan. Shi kadai ya san dalilin.
Hannatu Bashir ta ƙara da cewa alkawarin da jarumin ya yi mata na fitowa a cikin fim ɗin nata ne ya sanya ta dakatar da aikin fim ɗin a lokuta daban-daban.
Ko shi yanzu ka tambaye shi yanzu a 2029 muke, a 2022 ba, ka tambaye shi daga aikin da ya fara daga farkon shekara zuwa zai kawo maka agreement na mutum ɗaya dan kayan wanda ya fim da shi ya rubuta mai a takarda. Ba ma yi. Idan yana da shi kuma ya kawo, ba shi da shi. Mu da ma abin da muka saba kayan mu yi magana da jarumi a waya, mu kai maka script idan muna nan, ga fim ɗina ka karanta, in ka karanta ka za ka yi aiki wancan, na ga labarin ya mun zan yi aiki, eh to za mu yi aiki ranar kaza ga wata. Ni agreement shi ne agreement ɗin mu a baki, ba ma yin shi a rubuce, magana ta domin Allah. Duk da mun san a ka'idan jira ma ya kamata mu dinga yin shi a rubuce, amma muna kallon kanmu mun riga mun zama ɗaya, wanda yasa ba mu damu da yin rubutu a takarda ba, kawai muna yin sa ne a baki.
A makon da muke ban kwana da shi ne Ali Nuhu ya kai karar Hannatu Bashir kotu bisa zargin ta ci masa mutunci a saƙon karta kwana da ta aike masa. Tun da fari dai Hannatu, wacce mai shirya fina-finai ce, ta yi yarjejeniya da Ali Nuhu domin fitowa a aikin wani fim ɗinta, amma ya saba alkawari har sau biyu, wanda hakan ya haddasa tsaiko a aikin fim ɗin. Hakan ya sa jarumar ta aike masa sako a waya don nuna takaicinta kan abin da take zargin jarumin da aikata mata. Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumi Ali Nuhu, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai ɗauki kiran waya ko dawo da amsar saƙon da muka aike masa ba. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.
To kun ji batu daga bakin Hannatu Bashir wanda Premier Radio ta yi ƙoƙarin ɗaukar wannan sautin murya. Amma abin da muke so jama'a su kula a kodayaushe, idan aka ce mutum babba ne, a ko'ina babba ne. Idan kuka duba Hannatu Bashir da kuma Ali Nuhu, akwai tazara mai girma a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood ta hanyar daɗewa, ta hanyar shahara, da kuma ta hanyar martaba, da kuma ta hanyar wa'inda aka raina da kuma wa'inda suke ƙarƙashin mutum. Hakan ya kamata a kalla. Sannan abu na biyu, Ali Nuhu wala Allah ba a tsaya ta ji uzurinsa ba, ta fara wallafa masa wasu irin rubutu da suka kai shi ga tunziri, wanda ya kamata rubutunta na farko ta yi masa rubutu mai hankali da kuma natsuwa, wanda za ta tambaye shi ba'asi ta ce, "Ranka ya daɗe, na san uzuri ne zai iya haifar da hakan, ka sa mana lokaci har kusan sau uku zuwa sau huɗu, amma abin bai tabbata ba. Ranka ya daɗe, ina roƙonka da Allah ka tsayar mana da rana guda ɗaya da ka tabbatar za a iya samun wannan aiki daga gare ka. Na gode." Ta bar mai saƙon haka. To Ali Nuhu ko da wuta ne, idan ya zo ya ga wannan saƙo zai ma ji kunya, asali ma ya ga ya sassaɓa wasu lokuta da ya alƙawari. Ƙarshe ya ba ta lokacin da yake gani zai tsayar mata. Amma kawai sai ta ambace shi da wasu maganganu wanda ƙarshe ta nuna cewa shi azzalumi ne, wanda idan kuka yi la'akari wannan kalmar ta zalunci ita ce ta tunzura Ali, wanda har yake ce mata, "Me na miki kike rubuto min irin wayannan saƙonnin?" Wanda hakan ya sa ya ce zai ɗauki matakin shari'a a kanta, kuma ta ce tana jiran shi. To kun ga kenan wannan akwai salo da kuma batu na rashin kunya da ita ta yi masa a ciki, kuma yana da haƙƙin ɗaukan abin da ya kamata na shari'a muddin an murguna masa